Gidan 'yan bariki, kashi na 32. Farida ta runguma Sakina ta rushe da kuka, ta ce, "Na gode sista, ashe wanda kake ɗauka maƙiyinka shine masoyinka, insha Allah zan bi shawararki." Sakina ta ce, "Allah ya shige mana gaba." Nan suka zauna falo suka ci abinci. Sakina tana jin Sultan ya dawo ta ce, "Farida, mu kwana lafiya, Almasifatu ya dawo." Ta kwasa da gudu ta shige bedroom ɗinta ta sake. Sultan ya shigo da sallama, Farida ta amsa ta gaida shi. Ita ma ta shige bedroom ɗinta. Kwanciya ta tana sakin wani marayan kuka. Ga rashin uwa, ga rashin sanin waye ubanta, yana raye ko ya mutu. Ga wannan cikin na boka da ke jikinta. Idan ta ce za ta zubar da shi ta yi kisan kai, kuma ta ƙara wa kanta laifi gurin Allah. Wannan masifar da me ta yi kama? Ganin kuka ba shine zai kawo mata mafita ba, ya sa ta shiga bathroom ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta fara sallar nafila. Bayan ta kammala, karatun Alƙur'ani ta yi. A hankali ta fara jin sanyi na maye mata gurbin zafin da zuciyarta ke yi. Damuwarta ta fara gushewa. Addu'a ta yi sosai ta kwanta, bacci ya kwashe ta mai nauyi wanda ta jima ba ta yi irinsa ba. Ko mugayen mafarkan da take yi yau ba ta yi ba. Ɓangaren Daddy kuwa, yanzu gaba ɗaya baya samun lokacin zuwa duba su Afiya saboda zaɓe saura kwana 2 ya rage. Baya komawa gida sai cikin dare. Uwani kuwa yanzu tsiyarta take shukawa son ranta. Gaba ɗaya ba ta tuna Allah da mutuwa. Ana gobe za a gabatar da zaɓe bata kwana Sokoto ba. Maiduguri ta kwana wurin boka suka sha shagalinsu. Kana ya bata maganin da za ta kai wa Farida ta yi amfani da shi. Ta ce, "Boka, ina so a duba min da gaske cikin Farida na boka ne." Ya ce zai duba, nan ya yi iyayensa bai ga komai ba. Amma sai ya ce mata da gaske cikin boka ne ba na Sultan ba, saboda duk abin da ya yi babu wani haske. Shi yasa ya gaya mata haka. Ta dawo gida washe gari ranar zaɓe, Sokoto ko ina jama'a ne. Duk rumfar da aka kafa domin jefa ƙuri'a cike take da mutane, wasu har faɗa suke yi da 'yan ta'adda. Sai da aka baza sojoji saboda sun fi ƙarfin 'yan sanda. Zaɓe ya yi zafi, kowace jam'iyya na ba da wuta. 6 na yamma aka gama jefa ƙuri'a. Kowa ya koma gida ana jiran gobe ta yi a faɗi sakamakon zaɓe wanda ya lashe gwamnan jihar Sokoto. Mafi yawancin mutane sun sa ran Abban Jamal ne zai ci zaɓen. Washe gari ranar faɗin sakamakon zaɓen, misalin ƙarfe 11 na safe, jama'a suka kunna gidan rediyo da talabijin domin kallo. Nan fa hankalin kowa ya koma kan talabijin. Lokacin da aka fara ƙidayar ƙuri'o'in, ba a kammala ƙidaya ba sai ƙarfe 5 na yamma. Kana aka sanar da Muhammad Yusuf ya samu damar lashe zaɓe a karo na biyu. Nan gari ya ɓarke da ihu ana ta murna. Masu farin ciki na yi, masu baƙin ciki kuma na yi. Daddy ko sujudu shukur ya gode wa Allah, saboda a yadda zaɓen ya zo ko shi ya ɗauka cewa Abban Jamal ne zai lashe zaɓen, sai gashi ya bashi tazarar ƙuri'a ta miliyoyi. Manyan 'ya'yansa mata guda biyu duk sun zo taya mahaifinsu murnar lashe zaɓe. Washe gari direba ya je ya ɗauko su Afiya tare da kayansu. Lokacin Hajiya Uwani tana can tana hidima da ƙawayenta da suka zo taya ta murna. Sakina ta dama ta san da zuwansu. Faɗinsu ta wuce saboda Farida bacci take, saboda akwai maganin bacci da dakta ya bata. Runguma juna suka yi cike da jin daɗin ganin juna. Sakina ta ce, "Kai ku cika na kar ku latse wa bebi na hanci. Kai amma na ga cikin nan naku ya ƙara girma. Anya ba 'yan biyu za ku suɓulɓulo mana ba?" Ta faɗa cike da tsokana. "Afiya, da ke da Lili waye zai fara haihuwa?" Afiya ta ce, "Laila ce za ta fara haihuwa, sati 2 ne tsakaninmu. Amma Allah shi ne mafi sanin daidai. Kin san maganar dakta hasashe ne kawai." Lili ta ce, "Haka ne kam. Ni yanzu fa kullum sai na yi mafarkin Hana tana ɗauke da baby boy, kyakkyawa da shi. Ga wani mutum a bayanta amma bana ganin fuskarsa, haske kawai nake iya gani. Ga dukkan alamu Hana bata cikin mugun hali. Tana cikin farin ciki ita da yaron da ta haifa. Wannan bawan Allah yana kula da ita, baya cutar da ita. Allah ya bayyana ta," suka amsa da amin. Sakina ta ce, "Wai kun san Farida ta gano Hajiya Uwani ce ta kashe mata mahaifiyarta?" Afiya da son jin labari ta ce, "Kutumar uba, waye ya gaya mata? Ina fatan yau sun ci uban juna ita da Uwanin ko?" Sakina ta ce, "A'a, ni na hana ta." Nan ta ba su labarin komai. Lili ta ce, "Kai jama'a, wallahi Hajiya Uwani ta cika muguwa azzaluma hatsabibiya, wallahi ba za ta yi ƙarshe mai kyau ba. Amma fa na ji daɗi da Farida ta dawo kan hanya, ko ba komai yanzu za ta dawo rayuwa mai inganci. Abin da za ta haifa zai tashi cikin kulawa da tarbiyya mai kyau, saboda tana da ilimi fa. Rashin uwar riƙo ta gari shine ya sa ta lalacewa, duk abin da ta ɗora ta a kai shi take yi."
Allah ka yafe mata, ka yafe mana baki ɗaya. Sakina ta ce amin. Jiya har part ɗinku ta je za ta nemi gafarar ku bata gan ku ba. Shine ta ce ko da ta mutu don Allah ku yafe mata. Afiya da Lili suka ce ai mu ba abin da ta aikata mana, saboda tun kafin Abban Sultan ya aure mu, Hajiya Uwani ce ta sa mu a gaba take shiga sabgar mu. Lokacin Sahana tana amarya muka yi faɗa har muka fasa mata baki. Daga wannan ba mu sake samun matsala da ita ba. Idan ma akwai wani abu mun yafe mata. Allah ya sauke ta lafiya. Sakina ta ce amin, bara na kawo muku abinci. Sannan ta fita. Part ɗinsu ta koma ta samu Farida ta yi tagumi. Sai da ta dafa kafaɗar ta kana ta ɗan zabura. Sakina ta ce haba Farida, me haka dan Allah? Ki rage wannan tunanin ko dan lafiyar abin da ke cikin ki mana. Mu je wurin su Afiya sun dawo mu yi hira kin ji? Ta ce idan momi ta ganni fa? Sakina ta ce idan ta yi magana ki ce duk cikin abin da kike shiryawa ne. Kicin ta shiga ta ɗauko abinci suka fita. Falon Lili suka baje suna hira sai jan Farida suke a jiki. Gaba ɗaya ta sake kamar ba ita ba. Hajiya Uwani kuwa bata san wainar da ake toyawa ba. Sai bayan sallar isha'i ta fito tana kiran wayar Farida ta fito ta karɓi magani. Bayan part ɗinsu Farida ta samu Hajiya Uwani ta ce, Momi, kin san abin da yake faruwa a gidan nan kuwa? Uwani ta ce a'a, ya aka yi ne? Farida ta ce wallahi su Afiya ne suka dawo gidan nan. Ashe ba sakin su Daddy yayi ba. Wata uwar ashariya Uwani ta saki ta ce wallahi ba zan yarda ba. Yau sai an yi masifar da ba a taɓa yi ba a gidan nan. Farida ta ce ni dai momi na wuce, kar a ji mu a nan. Duk abin da ke faruwa zan riƙa kawo miki labari, saboda na shiga cikinsu yanzu na nuna kamar ina ƙaunar su. Kuma fa wawaye ne, sun yarda da ni har abinci na ba su suka ci. Uwani ta ce yauwa yarinyar kirki. Kin ga yanzu na san yadda zan yi da su tunda sun yarda da ke. Je ki kawai sai na neme ki. Farida ta koma part ɗinsu zuciyarta ba daɗi. Ji take kamar ta shaƙe Hajiya Uwani ta mutu, kamar yadda ta kashe mata mahaifiya. Sakinar ta kula da yanayinta ta ce Farida, lafiya kuwa? Ta ce momi ce ke bani mamaki yadda take abubuwan gabanta. Babu alamar imani, kanta kawai ta sani. Nan ta gaya ma Sakinat yadda suka yi da Uwani. Sakina ta ce yau watawan daurewa za ki yi ki ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah zai fallasa ta. Mu jira mu ga gudun ruwanta abin da zai faru. Sakina na rufe baki suka ji ihun Hajiya Uwani a part ɗin Afiya. Abin da ya faru shine tana shiga part ɗin Afiya ta fara watsi da kayan falon tana zage-zage. Lili ta ce ke lafiya kika shigo min part kina yi min barna? Afiya ta ce au tambayar ta ma kika tsaya yi? Wallahi ubanta za mu ci shegiya kawai. Ta shaƙo wuyan Uwani suka fara dambe. Uwani ta kai wa Afiya naushi a ciki ta saki wani ihun azaba. Ai kuwa ta janyo filet ɗin tangaran da ke kan tebur ta buga wa Uwani a kai. Ita ma ta fasa ihun azaba. Lili ta ɗauko muciya suka fara jibgar banza tana ihu. Har suka fito da ita waje kamar shara. Gaba ɗaya su Sakinat fitowa suka yi suna kallon ikon Allah. Jini duk ya wanke wa Uwani fuska. Sai ihun neman agaji take. Afiya kuwa zubewa ta yi wurin marar take mata masifar ciwo saboda naushin da Uwani ta yi mata. Ai kuwa sai ga jini ya fara bi mata ƙafafu. Farida ce ta kula ta ce mun shiga uku. Lili, jini na zuba a jikin Afiya. Ku kira direba a kai ta asibiti. Uwani kuwa lokacin ba ta gane komai. Sakinat kuwa da gudu ta kira direba. Ya zo da mota har wurin suka sa Afiya ciki. Gaba ɗaya suka shiga motar zuwa asibiti. Suka bar Uwani nan wurin yashi kamar kayan wanki. Inna Ladi ce ta zo duba su Afiya saboda ta ga dawowarsu lokacin aiki take yi. Shine ta ga Uwani kwance kamar gawa. Da gudu ta koma part ɗin Uwani, Jidda ta gani a falo. Ta ce Jidda ki zo ga Hajiya can kwance ba lafiya. Wani tsaki Jidda ta yi kana ta ce kin ga Inna Ladi, Maryam na bedroom, ki je ki sanar da ita. Ni babu inda zan je. Mamaki ne ya kama Inna Ladi, wannan wace irin yarinya ce da ba ta da tausayin mahaifiyarta? Allah ya shirya kawai ta faɗa. Sannan ta wuce bedroom ɗin Maryam ta sanar da ita. Tare suka fito zuwa inda Uwani take. Da taimakon wasu 'yan aiki suka kai Hajiya Uwani falonta, sannan Maryam ta fara duba ta. Ba su ma ta yi ba, wahala ce kawai ta hana ta motsin kirki. Kayan aiki ta ɗauko ta fara wanke mata jinin da ya ɓata mata fuska. Kana ta duba kan mahaifiyar tata ta aske mata gashin da ke gurin, sannan ta mata allurar kashe zafi ta yi mata ɗinki. Sai hannunta da ya sha dukan muciya shi ma ya samu rauni. Ta yi mata duk abin da ya dace kana ta zauna gefenta. Tana kallon yadda jikin mahaifiyar tata da fuskarta duk ta sauya akan duka. Kallon Inna Ladi ta yi kana ta ce faɗa ta yi da Anta Afiya? Inna Ladi ta ce haka nake tunani Maryama. Yumna ce take gaya min ta ga sun fita da Afiya jini na zuba. Maryam ta ce na shiga uku.
Allah ya sa Momi ba kisan kai ta yi ba. Ciki ne fa da matar nan, amma saboda kishin masifa ta je wurin su neman bala'i. Wannan masifar da mai ta kama don Allah. Duk lokacin da ta yi faɗa da su ba riba take ci ba, amma ta ƙi ta bari. Allah ya ganar da ita. Inna Lada ta ce amin tare da zabga tagumi. Silili kuwa suna isa asibiti aka karɓi Afiya aka fara duba ta. Yaron cikinta ya juye ba daidai ba saboda dukan da Uwani ta yi mata a ciki. Don haka dole tiyata za a yi mata cikin gaggawa, saboda ita da yaron za su iya rasa ransu gaba ɗaya. Lili ta kira Daddy ta sanar da shi, ya ce ta sa hannu a madadinsa, gashi nan zuwa. Tana kuka ta sa hannu aka shiga ɗakin tiyata da Afiya. Sakinar ta ce ba kuka za mu yi ba, addu'a za mu mata ita da abin da ke cikinta. Allah ya raba su lafiya, ya sa a yi aikin cikin nasara. Suna zaune Daddy ya zo shi da Mustapha har da Sultan, saboda suna tare lokacin da Lili take waya da Daddy. Ba su jima da zuwa ba aka fito da Afiya tare da baby boy, masha Allah. Ɗakin hutu aka kai ta, sai bacci take, bata farfaɗo ba. Daddy ya karɓi yaron ya mai huɗuba da kiran sallah, sannan ya raɗa mai suna Muhammad Bello. Sultan ya karɓi yaron ya ƙura mai ido, kamar su ɗaya da ƙaninsa da Uwani ta kashe. Rungume shi sosai a jikinsa, yana jin so da ƙaunar yaron na ratsa shi. Ya ce, "Daddy, wani suna ka raɗa mai?" Ya ce, "Muhammad Bello." Sultan ya ce, "Ina so a rinka kiransa da Aryan." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Shi kenan yayan Aryan." Lili ce ta karɓi yaron tana murmushi, ta baiwa Sakinar da Farida suka gan shi, sannan Sultan ya kuma karɓar yaron. Da idanu Farida ta bi shi tana jin ina ma a ce yaron da za ta haifa na Sultan ne, ko ba komai da ya samu uba na gari, saboda Sultan mutum ne ga jin kai da kuma son yara, sai dai girman kai ne da shi da kuma zafin rai. Sun jima asibitin har sai da Afiya ta farfaɗo suka ganta, kana Daddy ya wuce da Lili, ya ce Sakinar ta zauna wurin Afiya, sannan Sultan ya wuce da Farida a motarsa. Suna isa Inna Ladi ta je wurin Lili ta ce, "Hajiya Lela, ya jikin Hajiya Afiya?" Dariyar murna Lili ta yi kana ta ce, "Jiki da sauƙi Inna. An yi mata CS an samu ɗa namiji kuma suna cikin ƙoshin lafiya." Inna Ladi ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya raya mana." Lili ta ce amin. Part ɗinta ta shiga ta yi wanka. Tana shiryawa kiran Daddy na shigowa a wayarta. "Hello honey, ga nan zuwa, shiryawa nake yi." Ta kashe kiran. Rigar bacci ta sa ta feshe jikinta da turare. Kana ta wuce part ɗin Daddy, bata gan shi a falo ba. A fili ta ce jarabar ta motsa kenan, ba abinci za a ci ba. Ta haura sama. Kwance ta same shi kan gado ya rufe jikinsa da bargo. Da alama ba kaya jikinsa. Wani mayan kallo ya bi ta da shi. Fari ta yi mai da ido ta ce, "Honey, ya aka yi ne? Wannan kallo haka? Kada yaron ka fa ya gani ya ce baban shi ya cika maita." Murmushi yayi kana ya ce, "Please ki zo ki bani haƙƙina. Wallahi a matse nake. Tun lokacin da aka fara harkar zaɓen nan ban kuma shiga gona na noma ba." Lili ta ce, "Ka san fa yanzu na yi nauyi saboda wannan cikin." Janyo ta jikinsa ya kana ya ce, "Yanzu ya kamata ki rinka baje min shi sosai ina kwasar daɗi saboda ki samu sauƙin haihuwa. Ko dakta ba su gaya miki ba yawan saduwa na taimakawa mace mai tsohon ciki?" Shiru ta yi bata ce komai ba, ta sa hannu cikin bargon tana shafo Hajiya babbarsa tana wani lumshe ido. Ta ce, "Ai ban sani ba honey." Ta janye bargon aiko ta wani harbi iska. Lili ta yi murmushi ta ce, "Kai baby ta ƙara girma fa. Ko duk kewar ce ta sa ta haka?" "Mm kawai," ya ce saboda riƙon da ta mata. Hannu ya sa cikin rigarta yana shafar nononta. Yana matsa su ya ji ruwa na jiƙa mai hannu. Yana dubawa ya ga ruwan madarar nononta ne suka fara zuba. Kwantar da ita ya kana ya kafa bakinsa. Yana zuƙar ruwan nonon kamar wani jariri. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.